Ƙasar Benjamin Netanyahu a yunkurin da yake yi na mamaye zirin Gaza baki ɗayanta, har da kuwa guraren da ake sa ran an yi garkuwa da waɗannan mutane gwammai waɗanda ƙasar wanda mahukunta Hamas suke tsare da su. Dubun dubatar da 'yan ƙasar Isra'ila sun yi Allah waje da shirye-shiryen da shugaban ƙasar yake yi na mamaye dukkanin ziran Gaza, inda a halin yanzu suke ci gaba da nuna fushinsu. A safiyar yau Talata an tabbatar da cewa zuwa yanzu an samu rasa rayukan mutum 11, har da mutum uku wanda ana sa ran a baya-bayan nan za a tirsasa manya-manya daga cikin jagororin mayaƙan Hamas su bar yankin Gaza sakamakon yunkurin da ake na kawo ƙarshen yaƙin watanni 22 da aka shafe tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma 'yan gwagwarmayar Hamas. Zuwa yanzu dai ƙasashen Larabawa na ta kiraye-kiraye, kasancewar wasu da ƙasar Isra'ila da Amurka suna alamta cewa ba zai yiwu a ayyana 'yancin Gaza alhalin Hamas tana riƙe da jagorancin yankin ba, yayin da ƙasashen Larabawa da ke sanya ido a cikin rikicin ganin cewa sun kawo sasanci suka fara kiraye-kirayen mahukuntan akan su bar yankunan na Gaza baki ɗayanta. Tun a baya dai ƙasar Isra'ila da kuma Amurka sun yi watsi da ayyana yankin ƙasar Palestine, inda suka ayyana cewa kamar wata kyauta za a yi wa mayaƙan ƙungiyar Hamas. Biyo bayan kuma bidiyon da ya ƙara ɓulla a kwana-kwanan nan, abin ya ƙara zafafa yayin da shugaban Trump na Amerika ya umarci shugaba Benjamin Netanyahu da ya amfani da ƙarfin soji gurin mamaye dukkan yankunan zirin Gaza don ganin ya kuɓutar da dukkanin waɗanda ke tsare a hannun Hamas. Umarnin da ya jawo suka daga ciki da wajen gidan Amerika. A yau ma dai fa an tabbatar da cewa an farmaki wani sojan ƙasar Isra'ila a cikin tsakar gidan Amurka, yayin da waɗanda suke farmakin suka rubuta munanan kalamai wanda suke ayyana barazanar rasa rayuwa ga dukkan wasu sojojin ƙasar Isra'ila, yayin da aka tabbatar a cikin harin ba a samu asarar rai ba, amma an samu salwantar dukiya yayin da motoci guda uku aka basu yashi a tsakar gurin suna ci da wuta. Mahukunta dai masu ra'ayin riƙau a ƙasar Isra'ila da Amurka sun ce ba zai taɓa yiwuwa amince da 'yancin Gaza alhalin akwai mutum ɗaya daga ƙungiyar Hamas a cikin zirin na Gaza yana kasancewa a mutum mai mulki ko kuma yana cikin halin iko ba. Wasu tarin zarge-zarge da ƙasar Sudan ta ayyana a safiyar wannan rana shine ta zargi ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta UAE, wato United Arab Emirates ta Dubai, da zargin kawo wasu baƙin mutane 'yan Colombia a yunkurin da take ci gaba na taimakawa ƙungiyar RSF domin ci gaba da yakar asalin gwamnatin ƙasar Sudan, yayin da ƙasar ta nahiyar Afirka ke nutsewa a cikin yaƙin basasa na cikin gida zuwa wannan lokaci. Shugaba Trump ya ayyana wani sabon ƙuduri wanda za a dinga cajar masu yawon buɗe ido a ƙasar Amurka biyan euro 11,000 a wani yunƙuri da ya kawo na ƙarfafa kuɗin shigar ƙasar Amurka, zargin da ƙasashe da dama suka yi Allah wadai da shi. Amma shi shugaba Trump a baya-bayan nan fa ya dage, inda yake ganin cewa ƙasar Amerika tana ginuwa da haraji, wanda zuwa yanzu gwamnatinsa take ƙara ƙaimi gurin harajan da za su farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar ta Amurka, sakamakon zargin da ya yi wa wanda ya gabace shi, ma'ana Joe Biden, a matsayin wanda ya kawo taɓarɓarar tattalin arzikin Amurka tare da salwantar da biliyoyin kuɗaɗe gurin tallafawa yaƙin da bai kamata ma a ce an fara shi ba. Ƙasar Iran a safiyar wannan rana, kota ƙasar Iran ta zartar da hukuncin kisa yayin da aka aiwatar da shi nan take, inda aka rataye wasu mutum biyu. Guda daga cikin mutanen an tabbatar yana da hannu a cikin kitsa harin da ƙasar Isra'ila ta kai na 12 ga wata, wanda ta karkashe da yawa daga cikin masana kimiyya, wato scientists masu ilimin harhaɗa makamin nukiliya a ƙasar Iran, tare da jagorancin wasu manya-manyan kwamandoji. Zuwa yanzu dai mutumin ya karɓi hukuncinsa, yayin da mahukunta a ƙasar Iran suka aike da shi gurin da ba a dawowa ta hanyar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wani kulob ɗin ƙwallon ƙafa a ƙasar Germany ya soke kwantiragin wani ɗan ƙasar Isra'ila wanda ake kira da Wiseman sakamakon kalamansa wanda yake nuna goyon baya akan kisan kiyashin da ƙasar Isra'ila take aiwatarwa a cikin zirin na Gaza.